Sunana Zuwaira Ɗanjuma, ni 'yar garin Kamara ne. Na yi aure ina da shekara 12, sannan kuma auren dole ne saboda rashin ƙarfin iyayena. Sai suka ce min to su gaskiya ba su da kuɗin da za su biya min in ci gaba da yin karatu. Aure za su min. Sai na ce musu ni ina son yin karatu. A rayuwana ba abin da nake so irin karatu. Gaskiya ni zan tafi yin auren nan, amma ba a san raina ba. Don dai kan in saba ma umarninsu ne Allah ya yi fushi da ni. Ya zo ya bani saki, mun rabu da ni da shi.
In small communities across northern Nigeria, young girls are busy running errands for the family, playing along warm streams of water wherever those can be found, and generally living the carefree life that all little girls enjoy. Then they wake up one morning and suddenly they're not girls. They're wives. They have lost the freedom to dream beyond the life of motherhood and homemaking forcefully thrust upon them at an age where their male counterparts are still in school or learning skills to be economically empowered. Welcome to the world of the hidden girls.
Na haife shi 2014. Na haifi yaro na na farko. Yanzu yana 3 years. Yarinya na na biyu na haife ta 2016. Yanzu tana 1 year. Dalilin da ya sa na yi aure kenan, saboda rashin kuɗin makaranta.
An adolescent girl in northern Nigeria is a girl within the age of 9 to 16, if you like, 17, and she's challenged with or faced with cultural and to some degree religious issues. Now she has no choice of hers for a better education, for her economic empowerment, and the choice of who she marries or when is she to marry.
Sai na zo ina da cikin yaro na. Da nake da cikin yaro na, sai ya kasance in zan je asibiti awo ba zai bani kuɗi ba. Sai dai daga nan gida in kira a waya, sai a kai mun kuɗi, sai in tafi asibiti.
Akwai matsalar rashin zama lafiya, kuma irin wannan ciki yakan zo da wurin an zo haihuwa a samu matsala, kuma an tauye ma yaro haƙƙin shi, domin yanzu a wannan lokacin aka ce yaro ba karatu.
As a means of breaking the cycle of deprivation and improving the choices and opportunities for adolescent females to live productive and meaningful lives, Christian Aid Nigeria launched a project, Collective Action for Adolescent Girls Initiative, otherwise known as CAAGI.
CAAGI aimed at looking at changing the attitude, the perception, and those cultural norms that negates or has some implications towards the girl child. And that is looking at how do people change their mindset. Are they religiously inclined or culturally inclined? Secondly is to look at attitudinal change. What is this attitude of men, boys, women, and even the society towards the adolescent girl? Is it an attitude of roles? Is it an attitude of gender? Is it an attitude of how do people perceive the girl child as it relates to her education, marriage, and also economic empowerment?
The project focused on three salient issues: lack of education, economic empowerment, and time of marriage, recognizing them as being critical success factors in measuring a girl's progress through adolescence and beyond. In designing its approach and strategy, Christian Aid and its partners identified faith actors, traditional leaders, men and boys as key drivers of the change it sought to bring about.
As religious leaders, we are conscious of two things. One, our moral authority and our spiritual position, where people believe in what we say, listen to us when we speak. For us to address these issues, what is the religious point of view?
Religion encourages early marriage. What about the need for education for a girl child? By the way, what is the place of the girl child in the family in accordance to religious teachings?
Neman ilimi dole ne ga namiji da mace. So ba a ce namiji ne kaɗai zai nemi ilimi ba. To shine daga ƙarshen nan addini ya zo ya tayar ya zaburar cewa ba za a yadda ba fa a riƙa cutar da mata, domin cutarwa ne. Sai dai su riƙa wanke-wanke, sai dai aikin gida, sai wanki, shi kenan aikinsu. To addini bai yarda da wannan ba. Yanzu dole ne kowace da namiji da mace dole ne a je a yi ilimi.
It is not a religious problem, it's a societal problem that affects all of us.
Christian Aid, through its partners, then set up a forum called the Faith Actors Dialogue Forum as a means of building consensus on the issue. After a thorough process with the faith leaders reviewing their position, pathways to progress appeared to emerge.
Faith actors are closer to the people. People tend to respect them a lot, believe in them. I mean, they are closer, they are next to God as far as people are concerned. So they realize that bringing in these faith actors is what will get the real objective and achievement of the CAAGI project. In the process, we came out with a toolkit. And that toolkit is to guide people, because there are quotations from the Bible, there are quotations from the Quran that supports the CAAGI project in terms of the three E's that they are championing: early marriage, education, and girl child empowerment. So we're able to bring out quotations from the books, the Quran and the Bible, that supports that. And they are collated in one book, and that is what we use as the toolkit, which we give to faith actors to advocate and champion the cause of the CAAGI project.
Having had the way cleared by the Faith Actors Dialogue Forum, it was time to engage stakeholders in the community directly. This birthed GEDO, which stands for Gender Empowerment and Development Organizing Resources. These GEDO circles provided a safe place where honest and open discussions could occur and from which policies could be positively influenced without the prejudice of society.
We, especially in the women GEDO cycle, we take that as a responsibility for ourselves. Going from house to house, we don't mind. We have made it to impart it to all the parents to let them know. So many that are opportune, than their parents, we make their parents, their husband to understand with us.
Male champions for adolescent girls soon emerged from the impacted communities. There were men and boy champions as well as women champions who felt a connection to the cause and were determined to form a support base for adolescent girls and speak up for better opportunities for them.
Ina da ƙanwa guda ɗaya, akwai kuma yarinyar yayana guda biyu. Ɗaya da na je da muka wannan zama na dawo gida, na ji mun zauna ma da su mama ne muna ɗan taɗin, shine sai ya ji. Da ya ji shine ya ce in mai ainihin bayani, da ne mai ainihin bayani ya ɗauki ɗaya yarinyar tashi ya kai ta makaranta, ɗayan kuma ya sa ta makaranta a nan kusa da gida.
Looking at impact of this project, 2 years down the line, we can simply beat our chest and say, yes, this attitude, this perception has changed or is increasing by the day. And you can see people beginning to talk about the issues in mosques and in churches and within their community and championing the cause of the girl child.
Da shawarwarin da suke bamu. To a wannan ne na samu dama har na ci gaba da karatu. A yanzu haka ina SS2.
To gaskiya abubuwa da dama sun canja a rayuwana. Na fara koyon ɗinki, nakan karɓi faci na mutane na 'yan anguwan nan haka, in je in yi a bani kuɗi, in zo in biya ma kaina buƙata da kuma yarona.
Aka mana bai muka gane cewa ai mata ai su ne magari. Su ne magari domin an ce in ka ilmantar da namiji guda ɗaya, to ka ilmantar da kusan gari, domin abin da namiji za ta yi, namiji ma ba zai yi ba.
The impact of CAAGI has been very, very fantastic because it has served as a reawakening, as a reminder for the religious faith actors on their duty. And we make them to understand that it is their religious obligation, their God-ordained obligation to tell the people exactly what are in their books.
Our religious books so that they can follow suit. And by that, that is giving the girls their own opportunities, their own choices that have been denied by culture and norms and what have you.
Kuma har a huɗuba na Juma'a, iyakanta kenan, duk masu hankali sun taru a masallaci, da dattijawa da matasa da waye duka, zan tsaya ina huɗuba akan wannan magana da muke yi. To ashe kenan kun ga da ashe abun bai shiga ba, to neman ko zai ce a koyi haƙuri ba za ni ba.
Ne ku ba mu shawara akan wannan ilimin 'ya'ya mata, mu ko muna jin a ranmu da bai mana ba. Mu dai alhamdulillah, saboda duk yayin da kuka zo da safe, in dai ana karatun fita makaranta ne, to za ku ga canji, za ku ga 'yan mata sosai suna fita suna tafiya makarantu daban-daban.
Na gode, don da yanzu ma ina ɗakin mijina da ba din GEDO ɗin nan ta zo ba.
To sai yanzu muka taso cewar na taso ina kishin wannan ci baya da muka samu mu mata na gidan da ba mu samu fahimtuwar wannan ilimi da sauransu ba. To shine sai muka ce to insha Allah kuma mun kulle cewar sai mun kishi akan 'ya'yanmu, mu ba za mu bar su su ci karo da wannan matsala da mu muka samu ba kenan.
Ana koya mana abubuwa da dama, kamar akwai koyon sana'a da kuma karatu. Zan so ta je makaranta ta kuma koyi sana'an hannu, don sana'an hannu shine mutum.
Ta cikin GEDO ne ake fahimtar da mu mu dinga yin sana'a, mu tashi mu nema na kanmu. To suna fahimtar da mu haka, sai na ce to na yi mama na magana ina so in shiga sana'ar ɗinki, don dama ni ina sha'awan ɗinki. Sai ta dama ita ma tana yin ɗinkin a gida, sai kuma da ba na mai da hankali akan ɗinkin, sai kuma da muka je cikin ƙungiyar GEDO ana fahimtar da mu haka, sai na dinga mai da hankali, yanzu ina yin ɗinki.
If not for the CAAGI program that my mom attended, I think I would have been married by now and my dreams would have been shattered.
Innumerable generations of adolescent girls have been left with nothing to call their own. Now, however, is the best time to equip a girl with the education she must have to dream of her potential, the economic power to realize it, and the choice to decide when the right time for marriage is. This project was funded by Christian Aid and implemented in partnership with Gender Awareness Trust and Development and Peace Initiative.